Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Omar, do inda kuke saurara ma wannan lokaci. Cikin ikon Allah Azza wa Jal, za mu samu wato episode number 15 a bakin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakani Dr. Tauhidi. Ina ce Dakta ya soma muna bayanat akan hilafanci. To she jiya aka samu request abin da ake kiran riya, a address wannan abin da ake kiran riya, domin wannan riyan Ubangiji ma ya kiwo bai so, wai a guje wannan riyan. Amma shi aka waye gari ana yawan riya cikin wata azumi. Wani zai zo ciyar da talaka, e ba talaka abinci kaɗan da zai ci, shi ya bayyana ma duniya a gango zai ciyar da talaka. Wani ruwa ma zai ba talaka ya sha, to shi ya tona sirin talakan a san kaman gidan shi bi da ruwan sha. Wannan abin ya taba Dr. Tauhidi. Cikin jiya da muka mishi wannan tambaya, muka ce yi bayani, cikin bayanin shi duka kana gan kama ya dislike wannan behavior. Ubangiji bai so, bai ƙauna. Allah raba mu da riya. To yau insha Allah Dr. Tauhidi zai je da mu back kan topic in hilafanci bi izinillah. Yana nan tare da mu, za mu je mu mishi sallama na musulunci. Muna ce mishi salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, doctor.
Alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Doctor, muna maka fatan alkhairi.
An wani lafiya, ya azumi?
Alhamdulillah doctor, muna fata kana lafiya.
Mu ma lafiyar mu kalau.
Alhamdulillah doctor, jiya wato mun ci amfanin karatu na riya. Gaskiya wato wani abu ne da yake Ubangiji ya hana, manzo Allah ya ja kunnin al'umma ya ce a bar riyan. To jiya akwai mutane da dama da ka taba zuciyarsu da bayanat da ka yi game da riya. Ciki ko Allah da yawa wasu bari, wasu daina riyan, wasu bari kuma wannan abin kwaɗayin da ke cikin zuciyarsu da ke sa suke riyan, a kara musu addu'a Allah ya fidda sauran nan domin su bar wannan abin kwata-kwata. Ba da bata lokaci ba, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhidi lakabin shi kenan. Dr. Na ja gefe a doki abin magana a bamu episode na 15 na wannan shiri mai suna Ramadan Today on Cable FM. Bismillah, Doctor.
To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Ina ce assalamu alaikum wa rahmatullah, yan uwa masu sauraro duk inda suke a duniya. Da fatan an yi azumi lafiya, kuma Allah ya karɓi ibadunmu. Kamar yadda bayani ya gabata daga bakin shi Mr. Fuad jiya, mun yi magana ne akan abin da shafi matsala ta riya. Wato yin abu ba don Allah ba, don mutane su gani ko su yi magana. Musamman cikin azumi ɗin nan abubuwa na riya sun yi yawa. Suna ciyarwa haka suna nuna a social media. Suna sun ciyar. A yi bidiyo ana watsawa. To, duk ibadan da aka yi ta ba don Allah ba, ba lada a ciki. Za ake so idan mutum zai abu na addini ya ɓoye shi, ya tsakaninsa da Allah. To alhamdulillah, jiya da muka ɗan gabatar mun buɗe online, kuma da yawa waɗansu sun ɗan yi comment, wasu kuma sun yi tambayoyi a kai. To kuma yadda shi Mustapha da ya gabatar, za mu koma tsohon darasinmu da muka ɗauko akan maganan khilafa, wato khalifanci, shugabanci a musulunci. Yadda mun ɗauko shi tun daga zamanin khalifa na farko bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abubakar Siddiq. Ka bayanin shekarun da ya yi har Allah ya karɓi kwanansa. Muka zo na biyu, Umar, adadin shekarun da ya yi har Allah ya karɓi kwanansa ta hanyar aka kashe shi.
Sannan kuma duk muka zo kan khalifa na uku, shine Uthman bin Affan, da shugabancinsa da yadda har aka zo aka kashe shi. Muka zo khalifa na huɗu, shi Ali bin Abi Talib, da yadda ya shugabancinsa da yadda har aka zo aka kashe shi. Muka zo har kan ɗansa Hussein, ko mu ce Alhassan kai. Alhassan yadda ya karɓi shugabanci kuma ya zo ya sauka da kansa ya bar wa Muawiya. Muawiya shine khalifa na farko a daula ta Bani Umayya. Daga nan ne muka ce za mu tashi. Muawiya bin Abi Sufyan shine shugaba na farko, khalifa na farko a cikin khulafa Bani Umayya, wato waɗanda suka yi khalifanci bayan shi Imam Hassan, Allah ya ƙara masa yadda, ya sauka ya bar masa. Shine shi hijira tana shekara 41, har ma aka kira wannan shekaran Amul Jama'a, wato shekaran haɗuwan kai. Da ana yaƙe-yaƙe tsakanin rundunar Muawiya da rundunar Ali bin Abi Talib har zuwa hawan shi Imamu Hassan. Faɗan ya ci gaba. To amma alhamdulillahi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wannan ɗa nasa, wato jikansa Hassan, zai zama sanadiyan haɗuwan kan al'ummar musulmi guda biyu, kuma abin ya kasance haka kamar yadda manzo Allah ya faɗa tunda ana masa wahayi. To, khulafa Banu Umayya khalifofi 14 suka yi a tsawon mulkinsu na kusan shekara 90, don sun shekara 89 suna mulki wannan haulan gidan. An samu khalifofi 14, wadda Muawiya bin Abi Sufyan shine na farko da ya mulki. Bayan ya mutu, ɗansa Yazid bin Muawiya ya ɗauka, shi ma ci gaba da mulki khalifa. Bayan ya mutu, khalifa na uku a wannan jeri ɗin akwai Muawiya bin Yazid, wato ɗan Yazid kenan. Kenan Muawiya biyu, Muawiya na farko sai Muawiya jika ɗan Yazid. Wannan Muawiya ɗin shi yana da shekara 18 aka bashi bayan rasuwan babansa Yazid. To ya kasance bai da lafiya. Ƙarshe dai aka sa ya sauka. Bayan ya sauka bai daɗe ma ba ya mutu. Sai Marwan bin Hakam ya karɓa. Wadda ana ganin cikin khalifofi na Banu Umayya ba da kai Marwan ibn al-Hakam tasiri. Wadda da kusan daular nasu ma ta yi kusa ta ruguje sakamakon shi Muawiya bin Yazid, wato jikan Muawiya dan kuma ɗan Yazid, a matsayinsa na yaro ɗan shekara 18 bai da experience kuma ga rashin lafiya. A lokacin ne har aka samu Abdullahi bin Zubair ya masa tawaye, ya naɗa kansa khalifa a Makka, wadda har mutanen Makka suka yi masa mubaya'a. Kai garuruwa da yawa, har ita kanta ma headquarter ta mulki ɗin can Damashq, an samu waɗanda suka yi masa mubaya'a. Ƙarshe dai har aka zo aka yi yaƙi. To daga baya shi Marwan ibn al-Hakam ya ci nasara kan yaƙi ɗin, ya dawo da mulki da shugabanci a nan Banu Umayya ɗin, wadda ba shi yasa ake ce masa khalifa na biyu, ko da ya dawo da zamani na biyu na Bani Umayya. Da ya kusa ya ruguje a zamanin Muawiya bin Yazid sakamakon rauninsa da rashin iya taya shugabanci, har aka samu shi Abdullahi bin Zubair ya masa tawaye, ya zama daular musulmi ta kasu kashi biyu. To dai shi Marwan ibn Hakam da hikimarsa, don shi wajen shekararsa 60 a lokacin da ya karɓa, ba yaro ba ne, Shekararsa 60, kuma yana da ilimi, yana da ilimin Ƙur'ani, yana da ilimin hadisi. Ta yi ƙoƙari da wannan hikima ɗin ya haɗa kan al'ummar musulmi a ƙarƙashin daula ta Bani Umayya, ya zama shine na huɗu. To bayan ya mutu, ɗansa Abdulmalik bin Marwan shi ma ya karɓa. Bayan ya mutu, shi ma ɗansa ya karɓa, wanda ake ce masa Walid bin Abdulmalik. To bayan ya mutu, shi ma ɗan uwansa wanda ake ce masa Suleiman bin Abdulmalik shi ma ya karɓa, shine na bakwai. Daga nan sai aka sake samun wannan khalifa wadda duniya musulunci ta dinga magana a kansa, shine Umar ibn Abdulaziz, wanda shi na takwas ne a wannan jerin, wadda duk cikin khalifofi da aka yi na Banu Umayya ba mai adalcinsa, ba mai iliminsa. Shi babban malami ne na fiqhu, babban malami ne na hadisi, ga tsoron Allah, Umar ibn Abdulaziz. Sai ya sa ma wasu ke tsallake waɗannan gabaki ɗaya, ake ce masa khamisul khulafa'ir rashidin, wato na biyar, alhali shi na takwas ne, saboda adalcinsa da iliminsa. Kai a zamaninsa ne ma an ka cire zakka za ka ba, sai a rasa wanda zai karɓa. Kowa ya arziki ko ya samu kuɗi, saboda duk lokacin da aka samu shugaba adali, to Allah kan baza arziki a wannan lokaci ɗin. Inda aka samu shugaba adali ba, yadda yake kowa adalci, to Allah kan kawo arziki da wadata, tattalin arziki yayi yawa. To zamanin Umar bin Abdulaziz an samu tattalin arziki, tare can bai daɗe ba, kusan 'yan shekaru 2 da 'yan watanni shi ma kusan da ya sauka, ya ce su ci gaba da shugabancinsu. To aka dinga rarrashinsa dai har Allah ya masa rasuwa, sai Yazid bin Abdulmalik ya karɓa, shine khalifa na tara a wannan jeri ɗin. Bayan ya karɓa ya zo ya rasu, sai Hisham bin Abdulmalik ya zo ya karɓa. Bayan ya karɓa shi ma dai ya zo ya rasu, sai Walid bin Yazid ya zo ya karɓa. Walid bin Yazid bayan ya karɓa ya zo ya yi shugabancinsa ya rasu, sai Yazid bin Abdulwalid, wato jika kenan, ya zo ya karɓa. Daga nan sai Ibrahim bin Walid shi ma ya zo ya karɓa, wato ainihin jikan wannan kenan. Na ƙarshen su shine Marwan bin Muhammad, shine na 14. Daga nan aka zo aka masa juyin mulki, wadda kusan shekararsa 6, ƙarshe ma kashe shi aka shi. Lokacin ne hijira lokacin tana da 750, tana ta 750 mulkinsa ya kare, wato wannan kenan na miladiya, tana 750. Nan idan muka ga sun fara 661, kaga kenan suna da shekara kusan 90 ba ɗaya. Sun yi kusan shekara 90 daular su ta yi ta Banu Umayya. Lokacin da shi wannan na ƙarshe Marwan bin Muhammad aka kashe shi, Banu Abbas suka karɓa. Wadda ma ya masa jiwon mulkin shine mutumin da ake ce masa Abul Abbas Abdullahi bin Muhammad bin Ali bin Abdullahi bin Abbas bin Abdulmutallib. Daga nan daular su ta ƙare. Kamar yadda na faɗa, khalifa na farko Mu'awiya, khalifansu na ƙarshe Marwan bin Muhammad, yi shekara 91, wato 89. To dan abin da ya kamata in faɗakar a nan shine cewa duk waɗanda suka yi shugabancin nan fa, a waɗannan fa kowa yana ƙoƙari ne, yana aiki da shari'ar musulunci da kuma ƙoƙarin jihadi, tura sojoji na musulmai suna zuwa suna buɗe garuruwa. A wannan lokacin har daular musulunci ta kai zuwa Spain, Europe daga yamma, daga gabar kuma ta kai har China, Rasha, suka shiga wannan gurin musulunci ya je. Kowanne bada kurakuransa da ba za a rasa ba, amma dai Da Ƙur'ani da hadisi ake shugabanci, ana jihadi, ana wa'azi, ana komai. Tare cewa an samu rigingimu a tsakaninsu na shugabancin, wadda ba mu da lokacin da za mu zo mu faɗi yadda abin filla-filla, sai idan mun zo muna faɗan muna magana, mun zo tarihin kowane shugaba da yadda ya gudanar da shugabancinsa, nan ne za mu samu daman ni bayani filla-filla. Amma dai wannan muna faɗan kawai adadin wanda suka yi shugabanci ne, da na farko da na ƙarshe. Kamar yadda na faɗa, kowa daga cikinsu yana tafiya ne a bisa tsarin musulunci, constitution ɗinsu Ƙur'ani da hadisi, kuma ana jihadi, ana al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkari, duk ana yi wannan. Ba wanda ya yaɗar da tsarin musulunci, kai hatta tsarin su ma, alaƙar su da ƙasashen waje ana yin sa ne a bisa tsarin musulunci. Komai shari'a ake tafiya. Har lokacin da su waɗannan kalifofi na daula ta Abbasiya suka zo, su sun zo a lokacin shekara ta 750, yadda tarihi ya tabbatar. To a lokacin kenan yanzu za a shiga cikin daula kuma ta Banil Abbas. Suka an ga ƙarshen su, nasu ya zo, nasu ya zo, an riga an karɓe mulki a hannunsu. An karɓe mulki a wajen wa? A wajen Banu Umayya. Daularsu ta zo ƙarshe, a daularsu ta riga ta zo ƙarshe. Yanzu kuma za a sake sabon zubi, sabon tsari, sabon zubi, sabon tsari, wadda kamar yadda na faɗa, wadda kalifansu na farko shine Abdullah, wadda ake masa laƙabi da Safa. In aka ce Safa, shine wadda ya zo da jini da yawa. To kafin su karɓi wannan daula an zo da jini gaskiya, an yi yaƙi sosai. Shi wani Abdullahi ɗin nan ana ba za ki ce masa Safa, an samu zuban jini sosai kafin su kori Banu Umayya. To ya zo ya yi mulkinsa, bayan ya mulkinsa ya tafi, sai aka samu wanda ake ce masa Kodu Abdullahi Al-Mansur, shine na biyu kenan. Su a taƙaice an samu wajen kalifofi wajen 37, ɗai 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 37. Idan muka ce za mu irga su a gurguje, ga sunan: akwai Abdullahi ibn Mansur, akwai Muhammad Al-Mahdi, akwai Musa Al-Hadi, akwai Haruna Al-Rashid, akwai Muhammad Al-Amin, akwai Abdullahi Al-Ma'mun, akwai Al-Mu'tasim Billah, akwai Al-Wasiqu Billah, akwai Al-Mutawakkil ala Allah, akwai Al-Muntasir Billah. To nan ɗin nan ya kamata in yi bayanin abin da ya fara tsakanin Al-Muntasir Billah da Al-Mutawakkil ala Allah. Al-Muntasir Billah ɗin nan shine ɗa na Al-Mutawakkil ala Allah, wanda shi ya kashe babansa ya karɓi mulki. Ta kun ga sharrin mulki, a ce mutum ya kashe babansa, wadda baban mutum shine sanadiyansa zuwansa duniya, amma ce saboda neman mulki ya kashe babansa shi ya hau. Allah ya sauwaka. Da haka Almuntasir Billah shi ya kashe babansa, Almutawakkil ya hau kan mulki. Bayan ya hau kan mulki ɗin, ya yi zamaninsa ya tafi. Ba wato bayan an kashe shi kenan Almutawakkil, ɗansa ya zo Almuntasir Billah, wanda shi ya kashe baban nasa. Bayan ya gama, sai Almusta'inu Billah ya hau. Bayan ya gama, sai Almu'taz Billah ya hau. A taƙaice su waɗannan tsarin da suka biyo su Banil Abbasi, su kowa yana da lakabinsa. Kowa in ya zo zai ya samu lakabi, wadda lakabin nan zai sha bamban da na ɗan uwansa, zai sha na bamban ɗan uwansa. Sai sa ka ji ake ce Almutawakkil Billah, Almuntasir Billah, Almusta'inu Billah, Almu'taz Billah, Almutadi Billah, Almu'tamid ala Allah, Almuta'addid Billah, Al-muktafi billah, al-muqtadir billah, al-qahiru billah, ar-radi billah, al-mustakfi billah, al-muti'u lillah, at-ta'i'u lillah, al-qadiru billah, al-qa'imu bi amrillah, al-muqtadi bi amrillah, al-mustasir bi amrillah, al-mustarshid billah, ar-rashid billah, al-mutafaqqifa li amrillah, al-mustanjid billah, al-mustansir billah, an-nasiru lidinillah, az-zahiru bi amrillah, al-mustansir billah. Sai na ƙarshe al-musta'sim billah, wanda shine na ƙarshe a cikin kalifofin Bani Abbas guda 37, wanda shi kuma Magul ne ya kashe shi lokacin da Magul suka ci Iraki da yaƙi, suka shiga Baghdad, to shine suka kashe. Wanda sun shiga Baghdad da taimakon 'yan Shi'a, suka haɗa baki da Magul ɗin, aka zo a kashe wannan, aka zo da jini, mummunan zo da jini a cikin Baghdad. To shine na ƙarshen kalifofi guda 37 na Bani Abbas. Shine aka kawo ƙarshen daular su, aka kawo ƙarshen daular su, wanda sun yi shekara wajen 500 da wani abu shi kuma suna mulki. Sai sa aka samu ma kalifofi da yawa wajen 37, 37 suka yi mulki. To tun da Magul ya shiga, to yanzu mulki kenan ya bar hannun musulmi, tun da Magul ɗin a lokacin su kafirai ne, suka taho daga wajen China, suka zo suka dinga buɗe guda, suka ci Iraki da yaƙi, aka kashe wannan bawan Allah Almuta'asim billahi. To Almusta'asim billahi ɗin nan, kamar yadda na faɗa, an kashe shi, an kashe ‘'ya'yansa guda biyu maza, an kama matan ‘'ya'yansa guda biyu mata, aka mai da su bayi, wanda Magul shi a ƙarƙashin Holako shine kwamandansa, kwamanda na wannan Magul ɗin. A taƙaice yanzu mun samu, idan muka irga kenan, mun samu kalifofi nawa? Kalifofi khulafa'ur rashidin guda huɗu: Abubakar, Umar, Uthmanu, Aliyu. An samu huɗu. Daula ta Banu Umayya an samu guda 14. 14 ga huɗu can, 14 ga huɗu, kaga 18 kenan. An samu guda 18. Idan mun hada da Hussein ko kuma Hassan da ya sauka a matsayin shi ma khalifa ya na 'yan watanni, to an samu 19 kenan. An samu 19, ga waɗannan guda 37. Aka ɗauko guda ɗaya can aka saka a 19, ya zama 20. To ga 20 ga 36, an samu 60 kenan da shida. Kalifofin da suke a wannan dauloli ɗin tun daga Khulafa'ur Rashidin zuwa Bani Umayya zuwa Bani Abbasi, an samu khalifofi kenan guda 60, guda 66. Daular musulunci da ta yi khalifofi 66. Hannunsu ya koma hannun waɗannan wanda ake ce masa Mughal, za mu kira su kamar 'yan mulkin mallaka kenan ko 'yan haure. Ina ganin a nan za mu dakata, gobe daga nan za mu ɗora. Bayan Magul kuma suwaye suka ƙwace, har lokacin da dai aka zo daular Usmaniya ta zo, aka rasa khalifa na ƙarshe bayan an karɓa wajen su Magul ɗin. Yanzu dai mun tsaya akan ƙarshen khalifa na Banin Abbas wanda ake ce masa Al-Musta'sim Billah, Al-Musta'sim Billah, wanda kuma mun faɗa wanda ya kashe shi da 'ya'yansa da aka kama 'ya'yan suka zama bayi shine Magul. To daga nan za mu tashi. Magul shekara nawa suka yi su, suwaye suka kore su, duk da mu zo mu gani da yadda har musulunci ya rasa khalifa har zuwa lokacin nan da muke ciki. Haka nan yanzu sai in ba da abun magana zuwa ga shi Mr. Fuad, sai ya kira ya dan buɗe phone inda mai dan tambaya Ko kuma ɗan wani ƙarin bayani, sai ji ƙofa a buɗe take. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode maka, Dakta, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Dakta, kafin mu je kan line nan.
Eh, na'am.
Ina da wani tambaya. Wani tambaya ne. Shi ne wato Saidina Hussein, waɗanda suka yi mishi tarko, suka kashe shi, suka zuda jinin shi. Mutanen nan, mutanen Shi'a ne ko dai su na bayan Shi'a ba ne? Su wa suka kashe shi?
To, wallahi akwai maganganu guda biyu akan waɗanda suka kashe Imam Husaini. Su 'yan Shi'a suna zargin kashe shi aka yi. Waɗanda suka kashe shi kuma su ne waɗanda ake ganin sun masa tawaye suka kashe shi. Ahalin suna kuma suna ganin cewa 'yan Shi'a ɗin su suka kashe shi, suka yaudare shi, suka ce ya je da su masa mubaya'a a Iraki ya zama khalifa. To alhali kafin ya je an samu wanda suka yi masa nasiha da yawa kar ya je. Kamar Abdullahi bin Abbas yana cikinsu, kamar Abdullahi bin Umar yana daga cikinsu, wanda suka masa nasiha suka ce kar ka je, mutanen Iraki mayaudara ne, su suka kashe babanka Ali ibn Abi Talib a Kufa yana kiran sallah, su suka kashe babanka, mutane ne mayaudara mutanen Iraki, kar ka je. Amma ina, da ke abin nan kaddara ta riga fata, ya tashi ya je. To kaga zuwan sannan ana ganin 'yan Shi'a su suka tare shi, anya so kashe shi. Amma su 'yan Shi'a suna zargin cewa Yazidu shi ya tura aka kashe shi, har ma suna cewa an tafi masa da kayan ma Imam Hussein zuwa wurinsa. Amma Ahlus Sunna ba su yarda da wannan ba, saboda maganganun da Imam Hussein ya yi akan wadda ya tura komanda, ya ce shi bai sa shi ya kashe shi ba, shi kuma ya nuna cewa ba shi ya kashe Imam Hussein ba. A taƙaice dai, Mr. Fuadu, akwai tarkoko na tarihi akan wannan abu, akwai zarge-zarge da yawa a kansa, akan asalin wanda ya kashe Imam Husaini. Kamar yadda ga maka, Ahli Sunna gaba ɗaya suna cewa wanda suka kashe Imam Husaini mutanensa ne na jikinsa, su suka yaudare shi suka kashe shi, kamar yadda suka kashe babansa Ali bin Abi Talib. Su kuma yan Shi'a suna ce a Yazidu ne yasa aka kashe shi, tunda an kashe shi a zamanin Yazidu ne bayan Muawiya ya rasu, Yazidu yana kalifanci aka kashe shi a Iraki. To wannan shine a taƙaice. Da wannan na baka shi a taƙaice ne fa.
Na gane.
Yawwa.
Na gode.
Briefly.
Na gode ƙwarai.
Yawwa.
Allah saka da alheri. Wato abin da ya faru daga Karbala kenan. Tarihin ba da Ba daɗin Ba daɗi.
Karbala, Karbala. Yawwa. Ba daɗi, Karbala, yawwa.
Ka ji abin shi jikin ke yi sanyi.
A ce an kashe jikan manzon Allah, ai kaga duk mumini ba zai ji daɗi ba. Ko ma waye kashe shi, ko ma daga wani ɓangare ne. In ma daga ɓangaren Yazid din ne, in ma daga ɓangaren 'yan Shi'a ne, ba wani mumin da ya ji daɗin a ce kashe
jikan manzon Allah.
Imam Hussein. To shi kuma dama shi ma ana ga kaddara ta riga fata, shi yasa yayi kuskure, aka ba shi shawara ya ki ɗauka.
Yayi mai
Dan akwai da yawa wanda kafin ya fita an bibbi shi ana cewa kar ka je ka, kar ka je ka, mutanen nan mayaudara ne.
Ka ce shi yasa
Shi kuma su kuma suka dinga aika masa da wasiƙu, leta leta kan leta, ka zo damu maka mubaya, ka zo. Ka san daular musulunci ya kamata ma mu yi maganar yadda ta zauna. Kaga farkon daula ta musulunci a Madina ta zauna. To da tana da Madina lokacin haka ta dinga tafiya. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zamanin Abubakar, zamanin Umar, zamanin Uthmanu. Wanda ya fara fita da daular musulunci daga Madina shine Ali bin Abi Talib, ya kai ta Kufa, Iraki. To shi kuma Muawiya dama gwamna ne wanda Uthman bin Affan ya naɗa shi a Sham, Syria kenan, Damask, gwamna ne. To lokacin da ya ce ba zai yi mubaya'a wa Ali bin Abi Talib ba, sai an kwato jinin Uthman bin Affan wanda aka masa kisan gilla yana karatun Qur'ani a Madina. Ya ce ba zai masa mubaya ba, ƙarshe dai yaƙi ya ɓarke, wanda shine har aka dinga wannan yaƙi din har zuwa rasuwan Ali bin Abi Talib, har ɗansa Hassan Ya bar wa shi Muawiya. To da ya bar wa Muawiya, Muawiya tun da yana Sham ne, Syria, to a matsayin an bar masa shine khalifa, to ya ci gaba da zama a nan. Da haka kenan sai ya zanto duk khulafa Banu Umayya suna zama ne a Damashq a Syria. Duk 14 da aka yi nan suka zauna. Bai bar gurin ba sai lokacin da aka kashe shugabansu na ƙarshe, wanda muka ce shine Marwan bin Muhammad. To shine khalifanci kuma ya sake koma Iraki a hannun al-Abbasiyuna, wato Bani Abbas. Haka ya ci gaba da zama, haka ya ci gaba da zama har lokacin da Magul ya zo ya kashe shi khalifa din Al-Musta'sim Billah a nan Bagadada. To ka yadda abun ya faru. Yawwa. To Imam Husaini aka dinga masa leta tun a Madina cewa ya zo da a yi masa mubaya'a. Shine aka dinga bai shawara, wanda daga cikin wanda ya bai shawara akwai Abdullahi bin Abbas, ya ce kar ya je. Abdullahi Umar ya cikin wanda ya bai shawara. Akwai dai sahabbai da yawa suka bai shawara kar ya je. Shi kuma ya dinga karɓar leta sai ya je. To kamar da na faɗa, kaddara ta riga fata. Kafin ya je ya shiga ainihin abin ɗin, aka kashe shi a hanya. To kaji abin da ya faru, hama da wasu iyalai daga cikin iyalan gidansa ko kuma da suka raka shi. Allah ya sauwaka. Na'am.
Mun gode maka, Dakta. Wato sahabi manzo Allah Muawiya, wasu suna zagin shi wai domin ya saba da kawali tsakanin shi da wato Hassan, shi yasa ne fitintunun ma ya zo, domin da bai saba alkawali ya da khilafanci ya ba dansa ba, da ba samu rigingimun da ya fito cikin musulunci ba. Dakta, wannan tarihi gaskiya ne, an yi wani alkawali tsakanin shi da wato Hassan ya saba, ko ya magana yake?
Wallahi in ka yi na maka rantsuwa, wallahi tallahi ni ban taɓa karanta wani alkawari da aka yi tsakanin Muawiya da Hassan ba kafin ya sauka ya bar masa, ban sani ba. Amma dai abu guda da na sani na gaskiya, al'ummar musulmi da yawa ba su ji daɗi ba yadda shi Muawiya yana da ɗansa Yazidu, ya mai da abin ya zama wirasa, waye ya mai da abin ya zama gado. Wannan musulmi ba su ji daɗi ba. Amma cewa akwai wani alkawari tsakaninsu da Imamu Hassan, ni ban taɓa karanta wannan ba, balle a ce shi Muawiya ya saba alkawari, ban taɓa karantawa ba. Amma dai kamar yadda na faɗa, akwai sahabbai da dama, akwai tabi'i da dama wadda rayuwarsu ta kai wannan lokaci wadda ba su ji daɗin yadda ya biya ma ɗansa ba, wadda daga abun daga nan ya zama gado. In ka dubi duk waɗanda suka yi gado ɗin daga baya, ai wanda suka yi mulkin ga ai duk kusan gado ne. Kaga da Muawiya ya rasu, dama kafin ya rasu ya nema ma ɗansa khilafa, shine tauliyatul ahad. Tauliyatul ahad ko wilayatul ahad shine dama tun wanda yake da rai yana nan ya naɗa ɗansa, ya ce ya kuma ya nemi a yi masa mubaya tun yana nan, wanda yana mutuwa kawai hawa zai yi. Wanda kaga yanzu Saudi Arabia ai suna haka, ai yanzu Makka haka suke, tauliyatul ahad ne. Akwai yanzu kaga Prince Muhammad, yanzu idan wannan Salman yana rasu, ai shine kai tsaye, wani ma ba zai zo ya nema ba. To wai su suna yin haka ne saboda kada a samu saɓani, ai ta yaƙe-yaƙe akan shugabanci, a zo da jini. Sai yasa kawai suke naɗa na jikinsu ko ɗan baffansu ko ƙaninsu, in ba su da ɗa sai su naɗa ƙaninsu ko wane ne ma a naɗa ya zama waliyul ahad. To haka Muawiya yi, ya zama Yazid shine waliyul ahad ɗinsa. Da haka Muawiya yana rasuwa kawai sai Yazid ya hau, ya zanto ba wani yaƙi ba komai, tun da dama kafin tun yana nan ya riga an masa mubaya'a. To dalilin da yasa suke haka saboda a samu zaman lafiya. Sai yasa da Yazid shi ma ya mutu, kafin ya mutu ya naɗa ɗansa Muawiya, wato mai sunan babansa, ɗansa Muawiya. Muawiya shine wanda yake da shekara 18 ya ma bashi shi, kuma gashi yaro ne, ga kuma bai da lafiya. Ƙarshe dai dole ya sauka, Marwan bin Hakam ya zo ya hau. To Marwan bin Hakam da ya zo ya hau, shi ma ɗansa ne, ɗansa ya zo ya gaje shi. Bayan ya rasu, ɗansa ma ɗansa ya zo. Haka dai abin ya dinga tafiya dai, gado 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 har zuwa dai ƙarshe. In ka ga babu ɗa ne, to sai a nemo ɗan uwa ko ƙani ko baffa ko wani abu. Haka abin ya dinga tafiya gado. Saboda haka nan, Mr. Fuad, ni ban taɓa karanta wani abu wanda aka ce akwai alƙawarin da shi Muawiya da suka yi da Hassan ya saba ba a kan wannan, ban sani ba gaskiya.
Thank you, mun gode maka. Ga first caller ma. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Alhaji Sani daga Kwantagora, jihar Niger.
Welcome, welcome danwa. Doctor na jinka. Bismillah.
Ina yi ma dakta barka da shigowa. Barka da
To alhamdulillah, Allah ya saka da Haji Sani, muna jinka da Kwantagora. Allah ya saka, Haji Sani.
Allah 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 ya karɓar mana, Allah kuma ya saka ma da alheri.
Amin.
Amin, amin.
Kuma dakta, muna jin daɗin bayanan ga da kake mana, don kaga yanzu wanga bayanin da aka yi shi yasa na gane cewa ashe Shi'a da Sunna an daɗe ana gwagwarmaya, ba maganan yanzu gaba ne.
Ina, an daɗe shekaru aru aru, shekaru, wai wai wai. Ai wannan abu ne wanda ba zai kare mana ila yawmul kiyama, ba zai taɓa karewa wannan rigima din.
Dakta, bai karewa.
Tunda abu ne ba zai kare ba, Allah ba zai kare ba. Ka san abin da yasa ba zai kare ba?
Sha muna bayani.
Bari in baka dan tarihin abun ta kai ka tsayar mana da shi Sani daga Kwantagora kar ya sauka. Bari in ba da shi briefly. Ka san abin da yasa ba zai kare ba?
Na'am, a muna bayani, doctor.
Abin ya zama aqida. Abin ya zama aqida. Shi yasa ba zai kare ba. Fadan aqida bai karewa. Da farkon abin rikici ne na shugabanci kawai. Waɗansu suna ganin Ali bin Abi Talib shi ya cancanta ya zama khalifa saboda shine jinin manzon Allah. Kuma ga shi ne farkon musulunta cikin yara, ga jaruntansa, ga komai, ga dai alaƙar su ga wasu kuma suna ganin a'a, ba lalle shi ba, duk wanda yayi ba shi ba ma daidai ne. Da haka khalifanci Abubakar daidai ne, na Umar daidai ne, na Usmanu daidai ne, duk wannan daidai ne. To daga baya tafiya ta yi tafiya, shigowar Abdullahi bin Saba sai mai da abin aƙida kuma. Aka hau kan mimbari ana maganganu, har ana ganin idan mutum ma bai yarda Ali bin Abi Talib shine ya cancanta ba, to imaninsa bai yi ba. Wasu kuma suna ganin cewa wanda yake da wannan aƙida din imaninsa bai yi ba. To zaman abun aƙida shine har yau ɗin nan da nake magana, kuma ba zai taɓa karewa ba tun da aƙida ta shigo, an mai da shi aƙida. A yanzu ka dubi tsakanin Saudi Arabia da Iran, ai wannan ja in ja ba zai taɓa karewa ba saboda aƙida ake ba, aƙida ne, ba magana ne kawai na ra'ayi na siyasa ba, aƙida ta shigo. Shi dan Shi'a yana ganin Ahlus Sunna ba mutumin kirki ba ne, ba zai ɗauki fatawansa ba, bai ɗauke shi musulmi ba. Shi ma Ahlus Sunna ya ɗauki dan Shi'a ba musulmin kirki ba ne, ba dai mu'amala ta addini. To wannan ya dai ya kare. Ai in abu aƙida ta shiga bai karewa. Ah, kai barin ƙara maka misali. Hatta yanzu izalun nan guda biyu da A da B, babban abin da yake so ya hana su haɗuwa shine an fara shigo da aƙida. Wannan ba zai bi wannan sallah ba, wannan ba zai ci yankan wannan ba, ba zai ba da auren wannan ba. Amma da abin kawai na shugabanci ne, to ana canja wani shugaba, in wani ya zo zai rungume su duka. To amma tunda an fara shigo aƙida, ana kyaman ba zan bi ka sallah ba, ba zan ci yankan ka ba, ba zan baka diyata ba, in ka mutu ba zan je janazar ka ba. Tunda wannan aƙida ta fara shigowa, to sasanta su ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka nan tunda abu ne Shi'a daga nan ila yawmil kiyama ba zai kare ba. Amma da ce kawai abu ne na siyasa, na shugabanci, a wannan zai iya karewa, ana samun wani shugaba zai iya haɗa kan al'umma. Amma tun da aƙida ta shiga, wannan yana kallon wannan ba musulmi ba, wannan yana kallon wannan kafiri ne, wannan yana kallon jinin wannan ya ma halatta, wannan yana kallon ma da shi ma gara ma kafiri, wannan ba zai taɓa karewa ba. Gaskiyar magana, Fu'adu, wannan shine abin da tarihi ya tabbatar. Yawa, ba zai taɓa karewa, sai dai kawai ta yi kowa ya ja nasa. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, sai kowa ya ja nasa kawai.
Malam, abin da nake so in ce. Abin da nake so in ce, malam, wa'azin ga da kake yi muna karuwa da shi ƙwarai da gaske. Kuma akwai nan Kwantagora muna da wani malami ahalus sunna ne sosai. Ya je ya yi karatu ne can ƙasa, ya daɗe ya yi karatu wurin malaman ahalus sunna, to sai ya dawo nan Kwantagora da zama. Lokacin da ya dawo, mafi yawancin malamai wasu ma tafsiri suke yi, amma ba su iya karatun tajawidi ba, ba su san makharij huruf ba. Sai da ya dawo ya zaunar da su, ya ta karantar da su, suka zo, wasu daga cikinsu waɗanda ba su sa girman kai ba suka koya, wasu kuma suka ƙi zuwa. To yana nan yana karantarwa, wala malam, bawan Allah nan wurin shi nake karatu. In ya fara karantarwa tun da safe yana iya kaiwa 11 dare yana karantar da mutane, kuma bai an san ko
11 dare tun safe.
11 dare zai yi na safe daban, zai yi na rana, zai yi na marance, zai kuma yi na dare. Mu karatun dare muke yi wurin shi. Karatun dare muke yi wurin shi, malam, bai an san ko bai ba da kuɗin, ba a ba da kuɗin rajista, ba a ba da kuɗin sati, ba a ba da na wata. Ya ce shi abin da yake so, ka zo ka yi karatu wurin shi, ka iya, ka je ka karantar da wasu.
Tsakani ka ce ne kawai don Allah kawai yake, fi sabilillahi kawai.
Don Allah Lokacin nan Lokacin nan ya taɓa zuwa ya yi magana akan ƙungiya, akan matsalan wa'azin ƙasa.
Allah ya masa albarka. Allah ya masa albarka.
Ya ce wa'azin ƙasa yana da kyau, amma abin da ya yi shi kyawu, malaman nan su tara mutane su riƙa karantar da su.
Har ya buga mana misali, ya ce in zaka shekara 50
To ai baka sani ba, ai baka sani ba.
To baka iya
Ai maganan malamin nan, kana ji ko? Ita ce gaskiya. Abinda ma magabata suka yi kenan, karantar da mutane. Me yasa ya zama shine gaskiya karantar da mutane? Za a ɗebi mutane a tafi da su wani gari, a je a yi wa'azi akan wani topic. To insha Allah kafin a dawo kila sun manta da wannan wa'azin ma, topic din wani ya manta. Ya je ya ga gari, ya je ya ga gari ya dawo. Amma in littafi aka saka aka karantar da shi, to wannan ilimin ya zama nasa har abada, shi ma zai ɗauko littafi din ya karantar. Kuma abin da duk magabata suka yi kenan. Ba wai akan tafi wa'azi ne a ɗebi, saurare ni ka ji mana, saurare ni ka ji. Ba akan tafi wa'azi ne a ɗebi kowa da kowa du a je a cika gari ba, a'a. Masu wa'azi din da su je, malamai ne suke zuwa, masu wa'azi din malamai kawai su suke zuwa gari gari. Sauran jahilai kuma suna garuruwa ana karantar da su, ana karantar su a littattafai, a karantar da su wannan fannin ilimi, a tafsiri ne, a tajwidi ne, a fiqhu ne, a luga ne, kamar nahu, balaga, saboda komai dai, a tarihi ne, ana karantar da su. Su kuma malamai masu ilimi din suka ilimi suna zuwa garuruwa suna karantarwa. Amma a ce kullum a riƙa ɗiban mutane ana cika motoci wai wa'azin ƙasa, a wannan magabatan mu haka suka yi ba. Ba mun ce bai da kyau ba ne, a masu ilimin su je su yi, su je su kadai su tara mutanen gari su yi musu, ba shine ba. Sauran kuma jahilai su zauna a garin su, su yi sana'an su, su ɗauki littafi je a karantar da su a masallaci ko a gidan malami. Wannan shine abin da zai yada ilimi mai amfani, a yaye masu ilimi malamai ba jahilai ba, irin wannan hanya din. Saboda haka nace maka wannan malamin abin da ya faɗa gaskiya ne. Allah ya masa albarka.
To ire-iren waɗannan bayanan malam su yake bijirowa da su akan ƙungiya, yana nuna musu
yanzu.
To ai ba za su shirya ba. To ai ba za su shirya ba, dan ba za su yarda da maganarsa ba. Ai ba za su shirya ba.
Akan wannan maganar da yake yi, har da sheri suka yi mai, suka manna mai Boko Haram. Har gidan sarki aka kira Aka
Komi da manna masa.
Danwa, yanzu tarihi.
Ni ba manna mun Boko Haram din ba. Ni ma akwai dan izalan da ya manna mun Boko Haram. Wallahi akwai shi. Yace ni Boko Haram ne. Su ai dama daga ka saba musu za su nemi wani suna su manna maka. Me yasa kaga nake ce musu yan gargajiya? Ai na san dalili, na san dalili ba kai. Ni ba bana koyi na da zakara. Kaman kaza ce da zakara, na san me nake yi. Ai na san abin da suka yi.
Yanzu dakta, ka san abin da ake ciki? Shi wannan malamin a Najeriya wanda yake sauraron karatun su ba su da yawa. To ran nan sai na zo na sa mashi karatunka. Karatun da kake yi sai na sa mai lokacin da matsalan da ta taso na iyaka na abudu.
Iyaka na.
Sai na kunna mai shi, sai ya saurara. Ya ce to shi waɗanga mutanen da ke yaƙanka, ya ce ba za su bar yaƙanka ba akan wanga abun.
Ba za su bari ba.
Ba wurin da kuka sha ilimi, ba mashaya guda kuka sha ilimi ba.
Gaskiya ne.
Ya ce ilimin Ba mashaya guda kuka sha ilimi ba, za su ci gaba da yaƙanka.
Gaskiya ne.
To yanzu malam in ya zo shago na, in na kunna mashi wa'azinka, yana iya awa guda yana saurare. Sannan kuma lokacin da ya zo tambaye ni, sai ya zo ya ce mini ya labarin dakta. Ran nan sai na ce mishi Jami'an tsaro sama da 200.
To ka gayar mun da shi.
Masha Allah.
Sama da 200 gidanka. Wala malam sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya san da haka, to da wanda ba faɗa.
Ya ce zai je ya yi maka addu'a. Ya yi alƙawalin zai je ya maka
To Allah saka masa. To Allah saka, ka ce na gode, na gode.
Mun
Na gode.
Mun gode maka.
Insha Allah, insha Allah ka da. Insha Allah, insha Allah, mun gode.
Mun gode dan ga wani kira.
To ka ji Mr. Fuad.
Eh, ai wato dakta, wannan abin nan karatu da kake na tauhidi, wato wanda ya ja da tauhidin nan rawanin shi ya faɗi kasa. Ka gani?
Insha Allah.
Ya faɗi kasa.
Wannan dole ne. Zai faɗi, gaskiya ne.
Ya faɗi kasa domin ba ƙaramin abu ba ne. Ba ƙaramin abu ba ne. Domin bauta Allah nan duka kenan, tauhidin da.
Shine duka, shine addinin ma.
Sai zan ka zo ka ce zaka ja da wanda ke ya ce ka bari komi ka kama Allah, rawanin ka faɗi kasa.
Mr. Fuad, ai bayan tauhidi ba wani addini kuma, ai komai ya gina kan tauhidi ne, ko sallah in ba tauhidin aka yi ta bata da amfani, ko azumi in ba tauhidi bai da amfani, ko me sai an samu tauhidi tukuna, shine foundation.
Gaskiya ne. Ashe sa wani ya ce wani wai zai bani wani point, ya so in Dr. Tauhidi na magana shi in zo in ja da shi. Na ce kai ka ɓoye rawani ka kare faɗi, ni za ka turo ni. Ka ji ko?
Ya ɓoye kasa fa.
Ya ɓoye rawani.
Ya ɓoye rawani
zai maka ingiza mai kan turuwa. Zai ma ingiza mai kan turuwa. Zai kai ka ya baro. Zai kai ka ya baro. Kamar yadda suke kai mutane suke barowa.
A bai yi da ni haka, shi da kanshi ya miko wuya gan shi. Ya miko wuyan shi.
To alhamdulillah.
Wannan kowa zai fito da abin da yake, ka fahimce ni. Ni batun wannan tauhidi Bai shige min duhu ba ko kadan.
Allah ya saka maka. A kai baka ja, kai baka ja da tauhidi, baka ja da tauhidi.
Na fahimce.
Allah ya ma albarka.
Alhamdulillah.
A gaskiya.
Salamu alaikum.
A gaskiya ne.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad, ina ma fatan alkhairi.
Dan uwa, muna godiya, ya kake, ya sunanka?
Alhamdulillah, Usman Yusuf ne daga Abuja. Ina addu'a Allah sanya wa halin da dokta yake ciki mafita ya kuma ƙara ikilasi.
Amin.
Amin. Amin Malam Usman. Amin Malam Usman.
Ɗan tambaya da nake da shi akan topic ɗin yau ka dan akwai wata gaba da nake ganin la'alla in an ɗan faɗaɗa bayanin zai fi ba da cikakkiyar ma'ana. Ita ce gabar da shin lokacin da masu wasiƙu suka yi ta rubutawa Imam Hussein wasiƙa akan ya zo za su yi mishi mubaya'a, sanda ya taho, a yayin da aka kashe shi, a cikin tawagar da ya taho da su akwai waɗanda suka tsira? In akwai ko mutum ɗaya ne da ya tsira a tawagar da shi Imamu Husaini ya taho da ita sanda aka kashe shi, shin wane labari ya labarta wa al'ummar musulmi shi wannan da ya tsira a cikin tawagar Sayyidina Imam Husaini?
Ai ba mutum ɗaya ne tsira ba. Kana ji ko? Da yawa sun tsira, wadda har shi Yazidu ya sa aka ɗauke su aka tafi da su Damashq, ya musu goma ta arziki, ya ajiye su a nan ma, yana ciyar da su, yana shayar da su, yana ba su humusi. Da yawa ma, da yawa iyalan gidan Imam Hussein ɗin wadda aka mutunta su da abun hawa da komai, aka rako su har Damashq daga Iraki, suka zo aka zaunar da su nan, aka ba su gida, aka ba su komai. Ai ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba ne, da yawa ayari wadda abin ya shafe su ‘yan kaɗan ne, amma majoritin sun tsira. Ba mutum ɗaya ko mutum biyu ba. Yawwa, ba mutum ɗaya ko mutum biyu ba. Na'am.
Hikimar yin wannan tambayan, dokta, idan aka ɗan yi bayani a taƙaice, waɗanda suka tsira labarin da za su bayar zai fi gaskata wane janibi ne suke akan gaskiya, suwa suka kashe Husaini.
Ai kusan su waɗanda duba, ai su wanda suka tsira labarin su labari ne mai daɗi.
nake
Wanda yake so ya je ya duba Albidaya wa Nihaya ta Ibn Kathir ya karanta, zai ji irin yadda abubuwan suka kasance. Zai ji bayanansu da komai, da yadda suka yi mubaya'a, suka kwantar da hankalinsu, kuma kaman wani ma abu ma bai faru ba. Kawai suka ɗauka sharri ne na shaiɗan. To amma su 'yan Shi'a su suka dinga yaɗa abun, suka mai da shi siyasa. Ina suka mai da shi siyasa? Har ma duk ranar Ashura in ta kewayo sai sun yi taruwa a wannan gurin. Amma fa daga baya suka fara wannan abu. A zamanin ai yanzu ai ba bar su ba. Daga baya baya ne suka mai da abun siyasa don kada ce kaman ko an ci su da yaƙi. Sai suka mai da abun siyasa, duk shekara za a haɗu Karbala. Har bayan ana haɗuwa ma ana ɗan lakca, ana huɗuba, sai ta kai ma kuma yanzu ta kai ma mutum yana sukan jikinsa da wuka, yana marin kansa, yana caccakan kansa. Abu dai na dabbanci dai. Gashi na yanzu yadda abin ya zanto, wanda ko wanda ba musulmi suka gani za su ce kai, waɗannan mutane suna da hankali kuwa? Ka zo mutum ya yi shahada, kuma ka zo kai ya daɗe aljanna, ka zo kana dukan kanka, kuma aljanna ba a shiganta sai an mutu. To ya riga ya mutu yana aljanna, kuma ka zo kana sukan kanka da wuka, kana bakin cikin mutuwarsa. Kaga ba hankali a ciki ai. Ba wani mai hankali da zai yarda da wannan. To amma yanzu zaka ga duk ranar Ashura in ta kewayo, za ga 'yan Shi'a sun haɗu a Karbala, mai sukan jikinsa na suka, mai duka na duka, mai mari na mura, har kai wasu ma suna faɗa a wuta ma, wai wasu ta wai bakin cikin mutuwan Imam Husaini. To amma da in ba hauka ba, Imam Ali ai kashe shi aka yi yana kiran sallah. To me yasa shi ba wannan bikin? Me yasa wannan ba a bikin? Siyasa ce kawai, ba wani ba ne, siyasa ce. Ai Imam Ali shine uba, shine uban Hassan, Husaini kai. To me yasa shi ranar mutuwarsa ta kewayo ba a yi? Shi ma ya kashe shi aka yi, yana ma kiran sallah aka kashe shi. To me yasa shi ba su in ranar mutuwarsa ta kewayo ba a sukan jiki, ba a marin jiki, ba a abin nan? Ai wannan na ce maka wata siyasa ne ta 'yan Shi'a da suke kawai. Amma ba wani mai hankalin da zai ce wai ranar Ashura in ta kewaye ka je ka bugi kanka. Ka ga yaro, har jariri fa, har jariri sai ka ga ana marin sa, Ana masa jini, wai shi ma ya ji a jikinsa, ya ji mutuwan Imam Husaini. Kaga wannan, Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka, Allah ya sawwaka.
Allahumma amin. To sai second tambaya ita ce, Dokta. Ko kuma in ce wani ɗan jan hankali da nake ganin akwai buƙatar a yi wa duk wani mai kira zuwa ga sunna a cikin malamai shine, akwai wani abin da na ga yana faruwa, a daidai abin da abin yake faruwa ni kuma sai na tsaya na binciki abin dan na samu yaƙini, sai na ga
Menene wannan? Menene wannan?
Yawa, mafi yawa wasu daga cikin malamai da suke kira ga sunna, wani lokacin idan wasu masu mulki kamar gwamnoni sun yi wani abu haka a jihohinsu a Najeriya, sukan yi amfani da mumbari wurin yabon waɗannan gwamnonin. To, akwai wani malami ya kai trip uku ina bibiyan shi, so da yawa sai ya ce gwamnatin jiha kaza ta yi abu iri kaza na alkhairi, ana yi mata addu'a. Zan yi misali da so biyu ya ce gwamnatin jihar Yobe ta ba da abinci, ni kuma haifaffen jihar Yobe ne, Potiskum Local Government. Ta raba wa talakawanta abinci. A daidai lokacin da nake sauraron shi, wallahi malam, in na ji yayi wannan maganar sai na dakatar da sauraron na kira waya. Wallahi na kira mutane mabambanta sun fi mutum 20.
Ba wanda ya samu abinci.
A local government mabambanta, babu mutumin da ya ce min shi ya ga sanda aka yi rabon ma.
Ato, ato.
Kaga yanzu a ƙarshe abin da zai faru
Malaman duniya kenan, malaman duniya 'yan zamani.
A ƙarshe abin da zai faru shine shi malamin nan yana da masoya a cikin talakawan nan da suke rayuwa a wannan wurin ko mabiya. Yanzu yana faɗan irin abin da su bai kai gare su ba, kuma yana cewa ya faru. Kaga Kuma wannan abin
A to zai zo da mutuncinsa ne. Mutuncinsa ne da su ne.
Ya fi ƙarfi kuma malam a cikin ɓangaren malamai da suke alaƙa da sunna. Wallahi
Kuma zai iya taɓa da'awarsa.
Amfani.
Zai iya taɓa da'awarsa wannan abu. Tunda ka faɗi abu da sun ga ba haka ba ne. Zai iya taɓa da'awarsa. Kuma zai zubar masa da mutunci.
Kuma abin ya fi yawa a cikin malaman sunna. Malaman ɗariƙu akwai sauƙi irin wannan yabon gwamnonin. Sannan gwamnati fa ita ke da kafafen yaɗa labarai da talabijin da komai.
Gaskiya, gaskiya.
Ita in ta yi abin da take son a yaɗa, jama'a su sani.
Malam, Ka faɗi gaskiya fa. Ka faɗi gaskiya, wallahi gaskiya ka faɗa. Ya kamata mutane su yi hattara.
Ita gwamnati ai tafi duk wani malami mai mumbari kafafen da ya kamata ta yaɗa bayanan da take ganin ta yi ayyuka nan jama'a su sani su yabe ta.
To na ce ba, kana ji ko?
Malamai Haƙuri su bar gwamnati in tana son ta yaɗa wata manufar
Malam Usman. Malam Usman. Malam Usman. Wannan abun da ka yi bayani da malamai suke yi, musamman wasu ɓangare na sunna, akwai ƙauyanci da rashin wayewa da rashin sanin 'yanci. Yanzu a Amerika, dan gwamna ya yi wani aiki da kuɗin gwamnati ko shugaban ƙasa ya yi, ba wani wanda zai fito yana wani Faransa yana wani yabansa. Ai to ai dama dole alkawari ya kuɗinsa ne? Ai ba nasa ba ne. Kuɗin ƙasa ne, kuɗin talakawa ne. In bai yi ba a zarge shi, in yayi kuma ba abun yabo ba ne. Ai ba kuɗin a pocket ɗinsa yake ba, nasa ba ne. Dole ya yi. Alkawari dama da kuka zaɓe shi, kun zaɓe shi don me? Dan ba don ku zaɓe dan ya ci kuɗin ku ne? In ce dan ya muku aiki ne? To in kaga malami ya zo yana haka nan, malamin ba ƙauye ne, gardi ne, bai san rayuwa ba, bai san yancinsa ba. Ba hali dan wani gwamna ya zo ka zo kana ce gwamna yi kaza kaza kana yabansa. To dama an zaɓe shi dan me? Kuma kuɗin na babansa ne? Na gidansu ne ga dai? Abu ne duk wata za a aiko grant da Abuja don ka yi aiki. In baka yi aiki ba ka zama ba tume ka, ka zama barawo, ka ci kuɗin al'umma. To in ka yi aiki kuma shikenan, magana a yabe ka bai taso ba, bai taso ba, ba kuɗin ka ba ne, ba naka ba ne. Kai ne ma ya kamata a goranta maka, tunda kai an baka ci, an baka sha, kuɗin 'ya'yan makarantanka an ɗauka, kai kanka suturanka an ɗauka, kuɗin wutan gidanka an ɗauka, komi a kuɗin gwamnati ake maka don kai aiki. To me kai ya kamata ka yi godiya wa al'umma ai, tunda an biya ma duk buƙatar da kake so, ka ci abin da kake so, ka sha abin da kake so, ka hau abin hawan da kake so, ka je ƙasar da kake so, duk a dukiyar al'umma don kai musu aiki. Kuma kai a zo ana ma godiya, me kai to? Me kai? Kai ya kamata gode ma Allah, ka gode ma Allah, ka gode mutane sun baka amana, dukiyar sun yadda da kai don kai musu aiki, sai ka gode musu. Ra'isul qaumi ai khadimuhu, ai dama shugaba shi yake hidima wa mutane, shine aikinsa ne.
Da Allah waɗannan, da Allah malaman 'yan kwaram ne kawai, 'yan raraka ne, don a san da su ne a ba su 'yan raraka, mu ka ɗauke su 'yan kwaram ne, 'yan raraka ne. Allah 'yan raraka ne. Allah 'yan raraka ne.
Ba
Sai za ga suke yawo jiha jiha ana ɗan san musu. Su je wajen gwamna wane saboda ai lokaci kaza sun yabe shi.
Ya je ya kai ziyara. Kullum ya kai ziyara.
Ya kai ziyara. Kullun ziyara, kullun ziyara, kullun ziyara. Haka suke. Kwaram ne, raraka ne.
Wani malami ya ce
To matsala shine Mr. Fuadu, irin wannan malaman ba su da sana'a. Dole su je suna raraka, ba su da sana'a.
Gaskiya ne.
Ba su da sana'a. Amma in kana sana'a ina ruwanka?
Wannan kullum mutum ya tashi wata ɗaya yana ta yawo yana kai ziyara. Bai aiki. Wata ɗaya ya bi ne.
To ai bai da aikin yi ne. To ai bai da aikin yi, inda yana da aikin yi yaushe dai je yana ziyarce ziyarce.
Wanga bai ce ya kamata ya ce ya je yawon bara. A bai faɗi wawo. Ce
yawon bara.
Ya ce ya je
In ya ce yawon bara, in ya ce yawon bara ai kowa zai gane kenan. In ya ce yawon bara ya je kwaram ai kowa zai gane.
Eh? Oh, Allah sauwaka.
kowa zai gane.
Salamu alaikum.
Eh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya suna dan uwa, ya sunanka?
To alhamdulillah, sunana Abdulrahman Goni.
Gwani ne ko dai Goni?
Eh, to Malam Gwani Abdulrahman, muna jin ka.
Gwani. To.
Malam, an wuni lafiya.
Sau da yawa shi in ya zo baya tambaya kawai sai ya gaisuwa ya tafi abunsa. Na lura da shi. In ya zo baya tambaya, baya wani ƙarin, kai gaisuwa kawai ya tafi. Kai baka tambaya ne, baka contribution, ka zo kai gaisuwa kawai ka tafi abunka.
Yau dai kai tambaya, ma sai kai tambaya. Fi da kanka ciki.
To malam, wallahi yawanci wallahi malam an karantar da mu, ai ba yau ba ne abun. Kusan shekara nawa muke bibiya.
Kare.
Kenan kai baka da buƙatar tambaya yanzu, ka riga an karantar da kai tun shekaru. To alhamdulillah.
Akwai dai ƙarin bayani malam.
To bismillah.
Yawa, na ce malam Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Amin.
Yawa, na ce wallahi malam akwai wani malamin mu da muke karatu a gabansa. Karatun littafi Kitabu Tauhid. Kuma kyauta ke karantar da mu, kuma mu da tare da manyan mutane
haka sai ta yanzu yau ana zo an zo a riga muna wancan ya zo malamin shi na karantar littafi kaza, kai kuma ka zo kaza.
Na.
Ku je kan topicin da Allah, je kan topicin nan. Eh, dan wa.
To malam Mr. Fuad fa yawanci abun nan kan wallahi maimaitawa ke sake, yawanci an karantar da mu da jimawa.
To dan wa ya zo yi fata alkhairi ne, dakta ya faɗi. Eh, dakta ya faɗi. Allah saka da alkhairi. Salamu alaikum. Ya suna?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunanka? Ya, na'am dan wa.
Sunana Rabi Danjuma daga nan Kwatano, Benin Republic.
Benin, welcome. Dakta na jinka.
Ana Rabi Danjuma daga Benin.
Eh, malam, muna fata alheri. Allah saka muku da alheri. Allah Ubangiji Ya saka muku da gidan aljanna.
Amin. Amin, amin.
Eh, Mustapha, jiya na samu na samu ban shigo ba.
Ayyo.
Eh, to mutum ya comment ne ga maganar da kai jiya da game da mabiya dokta.
Na me na faɗi?
Yawa, da kace Allah mai da su kutare, na ce ka jaye maganar nan.
Makiya wanda suke son su yi wannan makirci da sauransu nan, wannan Lailatul Qadr ga a'a, addu'an da zan yi kenan. Na yi.
Da aka ji.
Na'am.
Kana ji?
Na'am.
Wallahi mabiya dokta suna da wani abu. Ai na taɓa gaya ma dokta wani lokaci, na ce Allah ƙara mashi makiya. Sai abin sai ka ji abin ya ɗan yi maka nauyi. To wallahi yawanci makiyan shi na gaba gaba, na gaba gaba. Wallahi su suke dawo suna mugun so, suna bashi kariya.
Ko kai kana sauran kamar ka kasance cikin kutare nan ni gude mini, ni zan yi addu'a na bari ni.
A'a, a basa haka, a basa Da su.
bari. A ni da na yi addu'an nan, ni da na yi. Ni da na yi.
Ah, wallahi ka san wani abu, ka san wani abu ba
Na'am.
Wallahi suna dawowa daga baya suna bashi su, suna mashi so na Allah da
A wanda ya rabo, ai sai sa muke cewa wanda ya rabo ya tuba ya bari, shi kagan ba sa shi ciki. Amma akwai wasu na nan ba niyyar su bari ba ne, niyyar su ne su ci gaba da yi. Shi yasa kaga in bai shi zama kuturu, ji in ya zama kuturu ya zauna ya an shi ka gani ko wani bebe ko wani kuru duka ya rage shi a bari ya yi sanyi. Wani abu na kanan ne ke ta addu'an nan da shemu yi.
A ce Mustapha ya jaye magana.
A'a, ba zan jaye ba.
Ah, ai ba na ce za ni wurin boboka bano, zan je ce ma wato da ya ce wai shi ne Muntakim, tambaye doctor ya manan Muntakim, ya manan shi. Shi ne wanda yake aka zalunce ka zai rama maka. Wurin shi na ce za ni.
Wanda kake gani, ni wallahi al'amarin shi, al'amarin dokta yana bani mamaki. Wallahi zaka ga mutum yana makin shi na ƙarshe, amma sai dawo kuma su ne masoyansa na gaba
gaba. Ka san wato akwai wani magana da na yi da wani bawan Allah wato ta kasa.
Wanda ya samu dama ne zai fito, wanda ya samu dama ne zai fito ya zo ya yi bayani ta hannunka ko kuma ta ɓangaren wani haka wanda ake ganin kamar yana dan kusanci da dokta, wallahi.
Kaga dan wanga ka bari ka taba maganan nan. Abinda ni nike, ni na gani, na fuskance, na fahimce game da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi. Wato in mutum kai kuskura ka zauna nisa ka bari wani ya yi maka bayanin shi, ba ka zo kusa ka gane shi ba, to ka yi mummunan fahimta game da shi, mummunan fahimta. Kuma wannan fahimta mummunan nan, in baka da kuma imani mai ƙarfi, baka janyewa, ka zo ka gane kaman abin karya ne. Amma kaga wani na nan kunya da pressure, ya gan kaman kai bawan Allah ga, he's a kind and good person, amma mai shi kunya da pressure, shi kaga ya dage kan wannan mummunan fahimtar nan na mutanen agwagun nan. Amma in ka maso da kusa da doctor, ka gane shi, ka fahimce shi, ba shakka waɗanda kake gan suna nisa suna kaunan bawan Allah ga, ka gan doctor ko waya ma ba su taba yi da kai ba. To wannan mutane na ni na mamaki inda suna samu suna waya da kai ne, ai da abin ma ba wasa ba ne.
Da sauƙi, da sauƙi, gaskiya ne.
Shi yasa wani abu ne da yake, doctor, Ubangiji ya baka wani wato kind ways da yake wanda ya gani ya na'am.
Ka gane ni abin da yasa ban matsa cewa sai ka janye da addu'anka na zama kuturun nan ba.
Na'am.
Ina duba da abin da ya faru da Annabi Musa alaihi salatu da Fir'auna da mutanensa. Bari ka ji addu'an da Musa ya yi ga makiya gaskiya. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwala fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana ɗmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Annabi Musa ya ce, ya Allah, ka bai ma Fir'auna da shi da cabinet ɗinsa, wato mala'u da cabinet, ka ba su zinatan, kawa, kayan ado na duniya, wa amwala, ka ba su dukiya a wannan rayuwa ta duniya. Ya Allah, wannan abu da ka ba su ba suna amfani da shi wajen batar da mutane, wajen ɓata addininka. Sai ya ce, to rabbana, ya Allah, idmis ala amwalihim, Allah ka shafe dukiyarsu, washdud ala qulubihim, ya Allah ka tsananta musu. Ka tsanantawa ɗin nan ya shafi sa musu rashin lafiya, ya shafi komai. Ya ce fala yu'minu, dan ba za su yi imani ba, hatta yarawul azaba, sai sun ga azaba mai raɗaɗi daga wurinka tukunna, shine in ka saukar musu da azaba. To da wannan ne aka ce idan mutum yana cutar da addini, in ka yi mummunan addu'a kansa ba ka yi laifi ba. Amma ya zanto da yana cutar da addini ko yana cutar da masu addini, to an yi mummunan addu'a kansa shi ya jawo. Yawwa, shi ya jawo.
Kaga ina da hujja kenan.
Kana da hujja, kana da hujja, kana da hujja.
Ina da hujja mai ƙarfi.
Yana da hujja cikin Suratu Yunus, yana cikin Suratu Yunus aya ta 88. Aw, aya ta 88 Suratu Yunus. Hujja ne babba wanda malamai suka tabbatar cewa duk mai faɗa da addini ko mai faɗa da masu addini, to an masa mummunan addu'a ba laifi ba ne. Yawwa.
Ai doctor, kana ji, shi aka ce wai ka doki ɗaya ne ma al'umma. Abinda nike ina son zo da wannan cikin Turanci, aka ce wai ka doki one for the team ko for the group. Wani abu ne da yake wato al'umma ne ka doki nauyin nan, kai ka deal da wannan situation.
Ka gane ko? Tsamar da ita.
Eh mana, domin wani abu ne da yake ciwon kan al'umma ne, amma sai ka yarda kaman ka aza.
Ka gane ko?
Eh, ka aza.
Ka aza ka yi aikin nan. Shi yasa duk wanda yake ya san ya kamata ba zai yi wasa da wannan hidiman kan nan ba, ba zai yi wasa ba.
Gaskiya ne.
Eh, domin wani abu ne da yake yau duka wannan abin da kake karantarwa na tauhidi da irin wannan jarabta, ko one penny ko $1 ba wanda ke biyan ka. Wa Wa zai zo yadda a sa shi cikin wannan situation?
Ko kwabo. Mr. Fadu, Kaga yanzu na bar gidana, na bar gidana 3 1 month ko?
Na'am. Ya salam.
To ba wanda ya kai naira 1 gidana, ba wanda ya kai kwayan abinci gidana. Na ce ko an kawo ma kar a karɓa, kada ba wanda ya kawo ma ƙwaya ɗaya ko naira 1.
Ya salam.
Babu, babu. In kuma wani ya kai ya faɗa, ya ce ya kai naira 1, gashi wata 2 dai. Amma kuma 'ya'ya wajen mutane 40 za a ci da safe, za a ci da rana, ci da dare, rufin asiri na Allah. Ba ma bukatan komai. Kaga wanda sai mutum ya gode ma Allah. Ba sai ka je ka roƙi wani abu ba.
Allah ne.
Ba shi kenan ba ne. Kuma ga yanzu yadda ake fama da wahala a Najeriya. A wannan yanayin ka ce za ka ci ainihin 3 meal square ɗin nan. Da ka yi breakfast. Da ka samu lunch ko dinner ne, dinner da lunch duka da ka samu. Ai gode ma Allah.
Gaskiya ne.
Ga abubuwa na rayuwa, kuɗin abincin, menene, maganin yara, suturan su, komai ga su nan, komai alhamdulillah. Kaga ya gode ma Allah.
Allah kenan.
Yi.
Allah kenan.
Allah kenan. Haka mu abun da muke ba muna don kuɗi wani ya ba mu kuɗi ba ne.
A da an bari tuni.
Babu.
Don ba wanda ke biya.
Da tuni abada
Ba wanda ke biya. Allah ke sakawa.
In da a biya ga gwamnati take so take kawo mu muke ki, da ba mu karɓi na gwamnati ba.
Kenan.
Ya sauƙi kenan. To na haka Allah dai ba mu ikhlasi kawai ya sa mu yi domin sa. Allah ya ba mu ikhlasi.
Amin.
Yawa ɗauko mutum biyu ko mutum ko mu samu tashi.
To shikenan. Salamu alaikum.
Mutum biyu.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barkanku da wannan lokaci.
Barka kariya, sunan ka dan wa?
Sunana Abdulrahman Sa'ad daga nan jihar Kano ta Najeriya.
My brother, welcome. Dr.
Malam Abdulrahman Sa'ad daga Kano, muna jin ka, ya azumi?
Alhamdulillah, doctor, da fatan an sha ruwa lafiya, doctor.
Alhamdulillah, mun sha ruwa lafiya kalau wallahi, alhamdulillah.
Yawa, Allah ya taimaka. Doctor, kai tsaye ɗan tambayoyi ne guda biyu nake da shi game da wannan karatu da aka yi na yau.
Bismillah.
Dokta, idan muka duba kamar shi Sayyidina Husaini a jika ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas.
Sannan kuma ya yawa kuma sannan za mu iya cewa sahabi ne, sahabi ne.
Sosai, duk da ya hada. Shine shugaban, shi yana cikin shugaban samarin aljanna ma.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya sa mu samu mu shiga inuwarsu.
Mu shiga ƙarƙashin sa, mu shiga ƙarƙashin sa. Gaskiya ne.
Ƙarƙashin su, malam, malam. Yawa. Dokta, sannan ɗaya ɓangaren kuma shi Yazid, idan muka duba shi ma haka, a mahaifinsa sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, dokta, zan ce kamar misali, dokta, wayannan mutane muhimmai ne gaba ɗayansu a musulunci. Duba da yadda suka samu alaƙa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kuma sai aka samu wata ƙofa da wasu makiya suka shigo suka yi abin da suka yi, wanda har yanzu ana ganin wannan abin.
Kowa mai daraja ne.
Abin kuma da ya haifar da matsala sosai a musulunci. Dokta, to me ya kawo wannan dalilin? Me ya kawo wannan tambaya ta farko kenan, dokta.
To abin da ya kawo, kamar ai ka gama ba da amsa. Kafin ka je ta biyu, kana ji ai ka gama ba da amsa. Makiya musulunci ba za su taɓa barin musulmai su zauna lafiya ba. Akwai su a Yahudawa, akwai su a Kirista, akwai su a ainihin Majus, suna nan. In ba haka ba, kamar yadda ka faɗa, Sayyidina Husaini dai falalarsa ba ɓoye take ba ga dukkan musulmi. Jikan manzon Allah ne, ma'aifiyarsa Fatima kowa san matsayinta, ita ce shugaban mata gidan aljanna, su kuma na cikin shugaban samari. Ali bin Abi Talib yana cewa da aka albishir da aljanna. Ɗaukaka dai ga ta nan dai. Jikoki ne na manzon Allah, suna da daraja. To in ka dawo shi kansa Muawiya yana cikin kuttabul wahayi, wanda yana cikin marubuta wahayi na manzon Allah, dan shi dama ya iya karatu da rubutu, yana cikin rubuta wahayi. Kuma ya yi yaƙe-yaƙe tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya faɗi falolinsa da yawa. To kaga a zo a sa gaba da ƙiyayya tsakani, wannan aikin makiya ne don su raba mu. Kuma dama su kullum so suke su raba mu. In ka dubi la hatta lokacin da Aka shirya wannan yaƙin, ai an yi ƙoƙari a sasanta, ai makiya ne suka shigo ciki, wanda sun an sasanta ai ba za su ji daɗi ba. Hatta an ka dubi faɗan da aka yi tsakanin su Aisha da Ali ibn Abi Talib, ai an yi ƙoƙarin a sasanta. Wasu da daddare suka je suka kai hari, aka kai hari aka ce ga wanda suka kai, aka yi ƙarya. Ai aka ɗauka cewa wanda suka kai hari ɗin nan sun ci amana. Inda ran fito da abun fili, an yi zama da wakilan su Aisha, su Talha, su Zubair, aka yi zama da wakilan Abi Talib, aka daidai cewa magana ta riga ta ƙare, da waɗanda su koma yaƙi, da in gari ya waye za su koma inda suka fito, za su tafi ba yaƙi. Har an zo fa ana ganin juna. To da daddare makiya munafukai sai suka je suka kai hari, suka kai hari wajen ɓangaren Ali ibn Abi Talib, sai aka ce ai ɓangaren Aisha ne suka kai, to sun saba alƙawari, sai yaƙi ya kaure. Wannan abun da malaman tarihi na hakika suke faɗa kenan. Haka makiya ne, haka makiya ba za su taɓa bari musulmi kansu yaɗu a zauna lafiya ba. Sai yasa yanzu ake ta rura wannan wutan. Yanzu baka gani su Yazidun babu shi, Mu'awiyan babu shi, Imam Husainin babu shi, Aliyun babu shi, amma ana ta rura wutan. Me ya kawo haka? Makiya ba su so fitinan ta kare. Amma ba haka ba, wannan abu ya riga ya kare. Mai kuskure ya yi kuskure, wanda yake kan daidai na duk sun tafi wurin Allah. Allah ya fara saka mu kowa. To mu me ya shafe ma ake farfado da wutan? Amma akwai suna nan yanzu, duk wani tattauna da ku yi da su na addini akai za ku yi, ba ruwansu da ku yi tattauna su kan sallah ko azumi ko zakka ko haji. Ana magana imama, shugabanci. Kai ka ce shugabanci na shine gaba ɗaya addini. Duk wani mukabala da kai da su, kai ko aya zai jawo maka, zai kawo maka maganar shugabanci ne, in hadisi ne kan shugabanci. Amma ba za ka ji aka kawo maganar sallah, azumi, zakka, sada zumunci, jihadi, a babu wannan. Ta kaga wani ayi neman fitina ne, neman raba kan al'umma ne. Kuma makiyan haka suka yi can. Kuma dama an san ba abin da yake raba kan al'umma kamar maganar shugabanci. Siyasa ita take raba kan al'umma tun can can. Duk in ka ji an yi yaƙe-yaƙe, to ita ne mafarko kan shugabanci. Ko an yi ku, ko ana so a yi ku, ko kuma wasu na ganin an zalunce su a mulki, bari su ɗauki makami, ko iyakar ta dai dukkan mulki ne. Sai yasa aka biyo ta wannan ake so a ƙara raba wannan al'umma, shugabanci. Kullum shugabanci, shugabanci. Allah sauwaka malam, Allah saka maka da alheri, ka fito da abu mai muhimmanci. Me na gaba kace?
Amin. Yawa dokta, kamar yadda kullum kuke gaya mana, shi wannan al'amari kawai a rufe shi a bar shi, al'amari ne, al'amarin shi yana ga Allah. Yawa.
Sosai kuwa.
Dokta, kamar yanzu idan muka zo magana a abin nan Hajjaj bin Yusuf, shi ma haka akwai abubuwa da yawa da suka faru wanda gaskiya akan ce bai wa musulmi daɗi ba, wasu kuma sai ka ji suna ba da wani irin ra'ayi haka. To shine dokta, da Allah nake so shi ma ɗan yi mana ƙarin haske game da shi, game da al'amarinsa.
Ai ina jin na taɓa yin darasi akan Hajjaj, na taɓa yin darasi akan Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi, na yi huɗuba guda a kansa, wadda na yi magana akan alheransa da sharrinsa, da alheransa da sharrinsa, wadda wani abun da zai baka mamaki, duk abun da ake dangana a kansa, ka san mahaddacin Qur'ani ne, kuma ba taɓa samunsa da neman mata ko shaye-shaye ba. Na farko ba baya shan giya, baya neman mata, mahaddacin Qur'ani ne. Abin da aka jarrabe shi da shi kawai shine shi bai yarda da reni ba. Kana rena shi yanzu zai kai mutum lahira. Wannan shine abin da aka jarrabe shi, yasa ya kashe mutane da yawa. Bayan ya mutu aka samu mutane da yawa cikin kurkukunsa. Wannan shine wajen kashe-kashensa har ya zo ya kashe mutanen kirki. Wannan shine laifinsa. Amma an shaidi Hajjaj baya shan giya, baya neman mata, mahaddacin Qur'ani ne, kuma mutum ne wanda shike yana da kyauta. Duk wani an shaide shi da shi. To amma shi babban inda ya samu kuskurensa, yawan kisa, yawan zu da jini. Wannan shine. Haka insha Allah da mu samu wani lokaci insha Allah mu zo mu sake faɗan tarihin sa bi iznillahi insha Allah.
Gode. Za mu ɗauki final caller kenan yanzu, kira na ƙarshe kenan. Eh, kamar yadda muka yi alkawali, dakta ya ce mu da biyu. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mr. Fadu, barka da dare.
Barka ka dai, ya sunanka, daga na ke kira?
Sunana Suleiman.
Daga ina?
Daga Togo da ma.
Ya daga muryarsa mana, ba ma ji, ya daga muryarsa, ka daga muryarka, ba ma ji.
Sa zafi cikin muryan.
Yawwa.
Suleiman ne daga Alkahira.
Alkahira.
To Malam Suleiman.
Ka ce Togo kuma yanzu kuma
Muna jin ka, Malam Suleiman.
Bismillah.
Malam, barka da dare.
Barkanmu da dare, ya azumi?
Wala alhamdulillah, Allah ya saka muku da alkhair, malam.
Amin.
Amin. Amin.
Mun sha karatun yau. Allah ya saka da aljanna.
Amin ya Rab.
Amin.
Sai dai abin da nake so in yi magana kai shine kamar yadda ka bayyana cewa daga rana 14 za ka sake maudu'i kamar na tafsiri da sauransu. Shi da nake gane cewa kai abin da kake so kawai sai mutane su gane kawai yadda karantarwar musulunci yake, ba wai kullum a rinka yi takalidanci, kullum sai a rinka yi wanda wannan ya yi, shi in wannan bai yi wannan ba to bai yi abun kirki ba, kuma bai yi abun da ya yi mai kyau ba ne. Haka mutane aka kange su.
Ba shi ne na yi bayani ba. Ai na yi bayani, kana ji Malam Suleiman, na ce ba sunna ba ce a ce in Ramadan ta zo kowa sai ya yi tafsiri. Ba sunna ba ne. Za a iya karantar da komai, ba sunna ba ne. Yawwa. Za ka iya karanta Qur'ani ma ba fassara shi ba, ka yi ta karatun Qur'anin ka kawai. In ka so za ka iya karatun fiqihu, in ka so za ka iya karatun tauhidi, za ka iya karanta komai, ba kuma wanda ya sai ce baka yi daidai ba. Sai yasa ai nake na ɗauko tarihin su Abubakar, irin su Umar, dan a dubi halayen su ai koyi da su. Mu tafsirin mu da muke ai ba ma cikin azumi ba, har da bayan azumi muka yi duk ranar Juma'a. Waye kullum waye ce tafsiri cikin azumi? Har waɗansu ma sukan ɗaure Qur'ani, wayan ɗaure shi, wai sai kuma wani Ramadana sun ce shi. Kai ka ji abu gaban wani gargajiya, wai ɗaure shi fa ake fa, wai an ɗaure sai baɗi, kuma ba sai baɗin fa ba da a sake fassara shi ba kuma sai baɗi.
Wannan
Takalidanci ne kawai, takalidanci ne kamar da ka faɗa.
Wannan ma tafsiri na kullun nan ya fara wayar da kan mutane, har ma mutane sun gane cewa ba wai a azumi kawai ake tafsiri. Na dai kenan. Ba ga kwana a lokacin bayan yan bid'a ma suna sukar yan Ahlus sunna cewa ina suka samo tafsirin azumi.
Eh, kowa yayi, kowa ce yayi, kowa sai yayi, kowa ce cin azumi kawai tafsiri, ga mai jan baki ga mai fassarawa. Wannan dai kawai a bar shi wasa'ili ne na da'awa, a bar shi a wasa'ilin da'awa, in an yi ba laifi, in ba yi ba ba laifi. Yawwa. Eh, an yi ba laifi, an yi kawai shikenan. Amin Malam Suleiman.
Hey, 30 seconds, 30 seconds. Salamu alaikum. 30 seconds.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Fahad.
Na'am, dan waya suna daga nake kira?
Makka kenan, Makka, Makka. Daga ai na ji muryarsa. Makka kenan, Makka wai.
Eh, gaskiya ne, dakta ya gane.
Makkatul Mukarrama.
Dakta ya gane muryar.
Masha Allah.
Bismillah.
Gaskiya dakta ya gane murya.
Eh, kuma kai ne na ƙarshe kuma da ka shigo ba, kai ne na ƙarshe. Kai ne na ƙarshe, ba za mu sake ɗaukan kowa ba. Kai sa'a.
Jazakallahu khair, malam.
Yawwa. Muna jin ka, ita bayani mun baka dama.
Na'am, malam, bayanin da kai akan mutuwar Sayyidina Hussein.
Eh.
Ni a fahimta ta nake ganin malam ya fi kusa da yaudara, saboda in aka ce waɗanda 'yan tawaye su ne suka kashe shi, to su wanda suka aika mishi takarda ya zo suna ina suka bari aka kashe shi?
Of course, gaskiya ne. Abin tambaya kenan, in suna ina, kuma garin ku aka zo, kasan ku aka zo, balle ku ci an fi gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma ya zo har ƙasar. Eh.
Kuma duba wanda suka kashe shi daga ina suka taso, na ce ba misali, ai shi ya zo dai shiga Bagadada ne ko? Ya zo dai shiga Bagadada da mutanensa. To wanda suka kashe shi daga ina suka fito, baya suka fito ko daga gaba suka fito? Kaga duk abin tambaya ne. Daga baya suka biyo shi bayan ya taho? Ko a garin suke? Kowa sa a garin suke. To in a garin ne su waye? Su waye?
Su wane ne?
Kaga duk abin tambaya ne. Idan kuma an ce ba ku da ƙarfin da za ku kare shi, na ce ba a ɗauka wanda suka kira shi ba su da ƙarfin da su kare shi, me yasa suka gayyace shi ba su da ƙarfin da su kare shi, me yasa? Me yasa suna kallo a kashe shi, me yasa ba su da ƙarfin da su kare, me yasa suka gayyace shi?
Kaga wannan ma tambaya ce. Kuma alal akalla malam, kamata a ce
ai shi yasa Abdullahi ibn Abbas, ka gane? Abdullahi ibn Abbas, kana ji ko? Har wajen gari ya biyo Imam Husaini yana masa nasiha cewa ka ji tsoron Allah, kar ka je, mutanen nan mai yaudara ne, mutanen nan mai yaudara ne, kar ka je. Ya ce a ya tura ainihin yaransa Muslim ya je can, sun daɗa tabbatar masa cewa ya je da su masa mubaya. Amma ƙarshe Muslim daga baya ma shi ma ba kashe shi aka yi ba, shi ba kashe shi aka yi.
To ka gani?
Ka gani?
To ka gani?
Kai ma kashe shi aka yi yaron nasu da ya tura.
To malam, kamata ko kun ƙarfin sa aka yi, kamata a ce waɗanda suka kira shi su aka fara kashewa.
Su da tuhuma, su da tuhuma, su ne ma da tuhuma, su ne ma abun tuhuma, su ne. Yawwa, su ne ma abun tuhuma. Ku gayyato mutum ba za ku iya kare shi ba? Kenan kun zo a tada fitina kenan. Ah, to kenan in ya zo ma, to wani irin mubaya'a da ku yi masa in dai ba ku da ƙarfi a gurin? Tunda ai ana maka mubaya'a ne a lokacin da aka san kana da ƙarfi, kana da magoya baya. Yanzu manzo Allah da aka yi masa mubaya'a a Madina, akwai da ya ɗaga kara?
Madina.
Ai su suka je Makka a Bai'atul Aqaba, suka je Makka suka ce in ya zo Madina za su kare shi, kuma ya zo ɗin suka kare shi, ba wanda ya taɓa shi. Akwai da ya taɓa shi? Yahudawa ba su taɓa shi ba, munafukai ba su taɓa shi ba, saboda me? Suna da ƙarfi kuma su za su iya kare shi. To ku da kuka gayyaci Imam Hussein zuwa Iraki, in kun san baku da ƙarfi, a ɗauka eh kuma soyansa ne tsakani da Allah, me yasa kuka gayyace shi in kun san baku da ƙarfin kare shi? Wani irin mubaya'a da ku yi masa a cikin maƙiyansa? Kaga akwai yaudara.
Gaskiya ne.
Malam, gaskiya, Malam Misbahu, Allah ya saka maka.
Gaskiya ne.
Na'am.
Kuma malam, bayan an kashe shi.
Ina jin ka.
Su wanda suka mishi mubaya'ar, to kuma bayan an kashe su wanda suka mishi mubaya'ar, to ina suke?
Ina suke?
Suka ce suka kirawo shi bayan an kashe shi, to kuma su ina suke?
Eh. Ina suke?
Kenan kaga su ne.
Gaskiya ne, ina suke? Su suka kashe shi.
Su ne suka kashe shi.
Suka kashe shi. Ah, to in haka ne ma, ai yana da ɗan uwa Muhammadul Hanafiya, babansu ɗaya. Me yasa shi ba su kira suka masa mubaya'a ba? Sun da shi wannan, sun da ai suna son sa ne saboda Ali bin Abi Talib, saboda ɗan Ali bin Abi Talib ne, jikan manzon Allah ne, haka ne? To me yasa da kashe su kira Muhammadu Hanafiya ba? Ai lokacin yana ne, me yasa kira suka masa mubaya'a ba?
Gaskiya ne.
Kuma ai shi ma Imam Hussein an yana da ɗa Aliyu ko Muhammad ne, sun yana, me yasa ba su masa mubaya'a ba? Shikenan gwagwarmayan ta ƙare, kun gayyato shi an zo an kashe, shikenan ta ƙare. Kaga akwai yaudara. Shi ne, gaskiya ne. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta.
Amin.
Mu dai muna goyon bayan gaskiya duk yadda take. Yawwa, duk inda gaskiya take muna goyon bayan ta.
Mun gode dan uwa daga Makka. Allah saka da alheri. Masha Allah, mun kulle phone lines na yanzu. Doctor, a doki abin magana a summarize muna mu sallama.
Ce, Mr.
Na'am.
Fuadu, shine wannan tarihi mun ɗauko shi ne don mu koyi darussa a ciki. Inda nake so mu je mu kankare, ya aka yi muka rasa kalifanci a duniya yau sama da shekara 100 da suka wuce babu khalifa, babu khalifa na musulmi. Ba ma khalifa ba, kamar da faɗa, khalifa ai shine wanda yake spiritual leader, kuma wanda yake da mulki a hannunsa, yana da mulki da mukami, yana da sojoji, yana da 'yan sanda, yana da gwamnati, kuma duk jama'a musulmi sun yarda da shi. To muka ce mu yanzu ba ma wannan ba, a samu irin na Kirista ma, Papa Roma. Ai kaga Papa Roma ba wata gwamnati ce tsayayya a hannunsa ba, amma ai kaga shi spiritual leader ne, shugaba ne na addini, zai iya ce ayi ayi, Kiristoci su yi. To mu yau me yasa ba mu da shi? Shine matsalar. Me ya faru? Laifin waye? Yawwa, to inda nake so mu zo kenan. Da mu zo har khalifa na ƙarshe, yaya aka yi ya bar kalifancin ya koma sarkin garinsu kawai, shugaban ƙasan garinsu? Wannan shine. Saboda hakan nan yau mun tsaya akan inda Magul suka zo suka kashe Musta'sim Billah, khalifa na ƙarshe wadda ake ce masa Musta'sim Billah, wadda shine khalifa na ƙarshe na Bani Abbas, wadda sun yi shekara wajen 500, ina jin kusan 500 suna mulki, amma gashi aka kawo ƙarshen su, aka masa kisan walakanci, aka kashe 'ya'yansa mazaje guda biyu, mata aka kama suka zama bayi, aka dinga walakanci, aka ƙona littattafai a Bagada da wasu aka tura a ruwa. Wasu yanzu littattafan in ka zo sai dai kawai ka ji su a tarihi, da ka ga littafi kaza amma a duniya babu shi saboda an jefa shi a ruwa, wani an ƙona. Asarar littattafai da aka yi na musulunci ba kaɗan. Allah ya sauwaka. So insha Allah idan ba wani topic ya taso gobe ba, za mu ci gaba. In kuma wani abu mai muhimmanci ya taso, za mu iya bari sai wani lokaci kuma. Ya dangana. Ya dangana. Zan ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Malam Fuad, sai gobe Allah ya kai mu. Allah ya saka maka da alheri da ka ba da lokacin ka. Allah ya saka maka da lokaci da ka ba da, Allah ya biya ka.
Amin ya rab. Masha Allah, kun ji Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakabi Dr. Tauhidi, ya zo ya deliver.
Ya zo ya ba al'umma magani. Ya kawo magani, maganin da ya kawo yau, in mutum in ka sha shi yadda ya kamata, in ka ci yadda ya kamata, to ka gan improvement, ka gan vision ka, komi ya zo yadda ya kamata. Domin abin da ya zo kawo ga magani ne wanda ke wanke system mutum duka, magani ne. Tauhidi bau, tauhidi magani ne ya zo kawo nan. Allah ya saka da alkhairi. Waɗanda kuma kuka ƙarfi magungunanku, ku sha shi kan lokaci, ka kumanta. Domin wani na nan maganin bai jin resultin maganin domin bai shan shi kan lokaci. Kuma ka gane janna za ka wanga da shi. Allah saka ma Dr. Tauhidi alkhairi, Allah saka mishi da alkhairi. Suna na Fuad Umar. Allah kai mu gobe lafiya da yawanci rai, za mu dawo mu zo mu kawo episode number 16, episode na 16, in Allah yadda. A kwanta lafiya, Allah ta yi mu. Suna na Fuad Umar from Kibla FM na ce muku salam.